Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu jami'an tsaro da ke kula da kan iyakokin Najeriya sun fada cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon shekara 2.5. Al'umman garin Moriki da ke karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin yanayin zulumi da zaman ɗarɗar yayin da wa'adin da madugun 'yan fashin dajin nan Bello Turji ya ba su ke dab da cikawa a ranar Laraba 11 ga watan Satumban 2024. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Al'umman garin Moriki da ke karamar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin yanayi da zulumi da zaman ɗarɗar yayin da wa'adin da madugun 'yan fashin daji Bello Turji ya ba su ke dab da cikawa a ranar Laraba 11 ga watan Satumbar 2024. Bello Turji dai ya buƙaci jama'an garin su biya shi naira miliyan 50 diyar dabbobinsa da wani kwamandan rundunar sojin Najeriya da aka aika garin su ya kashe a yayin faɗa da 'yan bindigar, ko da yake daga baya jama'ar sun roki Turji ya sassauta zuwa naira miliyan 30. Tuni dai mazaunan garin, inda masu iyali ke biyan naira 10,000, marasa iyali kuma ke bayar da naira 1,000 domin samun a tattara a kaiwa Bello Turji. Wasu daga cikin mazaunan garin sun shaidawa BBC cewa tuni Bello Turji ya sanya musu biyan wannan kuɗin suka shiga zaman ɗarɗar saboda rashin sanin abin da zai iya biyo baya. Mutanen sun ce bayan tarar akwai mutanen su da Turji ke riƙe da su wadda ya barazanar cewa zai kashe su idan har aka ki tara masa kuɗin. Wani mazaunin garin da BBC ta tattauna da shi ta kuma sakaye sunansa ya ce Turji ya shaida musu cewa sai an biya shi diyar sannan zai bar a kwashe amfanin gona. Ya ce idan muka ce za mu gudu ina za mu? Muna ganin wannan shine zaɓi mai sauƙi na mu tara wannan kuɗin domin mu bashi. Wani mai fashin baki kan ayyukan 'yan bindiga arewacin Najeriya, Manir Fura, ya shaidawa BBC cewa ba mutanen Moriki ba ne suka kashe masa dabbobi, kwamandan soja da ke Moriki shine ya aikata hakan, kuma jajircece ne da ya hana barayin daji kai kamo a wajen. Ya ce dalilin wannan kwamandan ya sa Turji bai isa ya kai hari garin Moriki da kauyuka da ke wannan yanki ba, to hakan shi ya sa Turji ya ce sai an biya shi diyar dabbobinsa. Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara kuwa, mai taimakawa gwamna a jihar kan kafafen yada labarai Mustapha Ja'faru Kaura ya ce gaskiya gwamnatin su bata da masaniya kan wannan mataki na Turji da kuma halin da al'ummar Moriki ke ciki. Ya ce masaniyar gwamnatinmu ita ce ba za ta tattauna ko sulhu da 'yan bindiga ba, a don haka a yanzu za mu yi kyakkyawar bincike domin gano silar al'amarin da ma yadda za a kawo wa mutanen Moriki ɗauki dangane da wannan hali da suka shiga. Ba jin daɗin gwamnati ba ne ya kasance akwai ɓangare na al'umman jihar na shiga cikin yanayi mara daɗi a sanadiyyar ayyukan 'yan fashin daji ba. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke cikin yanayi na rashin tsaro, ko da yake gwamnatin tarayya da mata jihar a ko da yaushe na cewa suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu domin shawo kan matsalar tsaro da taki cinyewa a ƙasar. Wasu jami'an tsaro da ke kula da kan iyakokin Najeriya sun fada cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon shekara 2.5. Jami'an tsaron da suka hada da hukumomin kwastam da na masu kula da shige da fice na Najeriya sun ce sun kwashe shekara 5 suna gudanar da aiki tun zamanin gwamnati da ta gabata. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro da abin ya shafa ya shaidawa BBC cewa gaskiya suna cikin matsala sosai saboda an kai su wurare da suke aiki, wato kan iyakokin Najeriya ne tun lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Gaskiya Aisha, muna cikin matsala saboda an kawo mu Joint Border Drill Operation tun lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Muka zo tare da sojoji da 'yan sanda da DSS da kuma custom da immigration, muna tare joint team ne. A sector huɗu muke, an fara daga Lagos, Kwara da Cross River da kuma sector ɗin Katsina. Muka fara aikin ana biyan mu kan kari, daga baya abun ya zo ya citura. Tun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sauka ba aka bar biya, muka kai wajen wata 18 ba allowance. A operation idan ya zama ta shekara 2 ne ake yi ko shekara 1.5, amma wannan operation har ya kai shekara 5. Yau muna wata 30 ba kuɗi. Sannan ke san matsalolin security da ake ciki a ƙasar nan. Yau kana aikin nan akwai ma'aikatanmu da yawa da bandi ma suka ɗauka a har ya Kwara, an kashe immigration wani ya kasai.
Ba labarinsa. Sannan in ki duba matsalar da muke ciki, shi yasa wasu gurɓataccen ma'aikata za a same sun shiga hannu tsubu-tsubu cikin rashin tsaro saboda rashin biyan hakukansu. So yau mu ba mu fata wannan ta faru da mu, kuma muna tsayawa mu wa ƙasar mu adalci saboda muna da baya.
To ya hakan ke shafan harkokin rayuwanku kamar iyali da dai sauran harkokin rayuwa?
Wallahi yanzu ke ga duk da salary ma, kafin in aka yi albashin ma bashi ya muna yawa saboda ba allowance, albashin baya da kyau, especially mu paramilitary, albashin mu baya da kyau wallahi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu muna nan yanzu shekara 5 ba a biya mu ba, yau wata 30 muke bi bashi. Ya kamata a dubi halin da muke ciki a biya mu, saboda kina ganin irin Maiduguri haka ana biyan su, irin sojoji da ke operation ana biyan su, amma mu an kawo mu nan kuma dead zone muke, dead zone inda bandit suke. Kwanan baya Lakura suka zo, fararen Laraba suka kashe sojoji kusa da mu, suka kona motocin sojoji, aka soja huɗu. Yanzu ga mu babu allowance kuma ga wahala. Yau shekara 5, wallahi ina gaya miki, a cikin shekara 5 ko wata ɗaya ban samu in zo da iyalina, ga yara, rashin lafiya sai dai a kira ni a faɗa mu in je nemi yan uwana su yi, in akwai a yi, in babu kuma a ci bashi.
To yanzu me kuke so a yi?
Muna kira ga shi National Security Advisor, aikin ƙarƙashin Monguno yake, ya yi handing over ban Ribadu. Muna kira da hukumar custom da hukumar immigration da duk wanda yake da hannu ga wannan operation din, a dubi Allah, a dubi matsalar da muke ciki, ga yanayin tsadar rayuwa, a biya mu hakuka mu. Kuma operation in ya wuce shekara 2 ya zama wahala, shekara 5 ba a canje ka ba, ba a biya ka ba, wanda ya za ka ji?
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.